Katin ƙasa kashi na 28. A hankali numfashinsa ya soma daidaituwa tare da sakin jikin shi sosai. Sun ɗauki wajen awa 2 a haka, jikinta duk ya soma tsami da irin riƙon da ya mata, da yadda ya saƙalo da kanshi ta wuyanta yana sauke mata zazzafan numfashinsa, ya rungume ta sosai a jikinsa. Ƙirjinta tsam manne da nasa har baccin wahala ya kwashe ta bata sani ba. Shi ma baccin wahalar ne ya ɗauke shi mai zurfi sosai, wanda ya ɗan ji sauƙin zazzaɓin duk da har lokacin baya cikin hayyacinsa. Har kusan ƙarfe 6 suna kwance a haka. A hankali ta soma buɗe idanuwanta akan fuskan shi wanda take dab da tata. Rutse idanuwanta ta yi tare da buɗe su tar a kansa don tuna da abin da ya faru a cikin daren ranar. Hamdala ta yi da Allah ya taimake ta ita ta fara farkawa. A natse ta soma janye jikinta daga nashi. Jin yadda ya tsagalo ƙugunta da hannayen shi yasa ta soma janye hannun nashi. A hankali ta soma ta cire hannayen nashi gaba ɗaya. Ganin yana juyi zai cafko ta yasa ta yi saurin yin wuf ta faɗo ƙasan gadon har tana buge mazaunanta. A hankali ta furta "Wayyo" da ɗan ƙarfi. A natse ta ɗago, ganin yana gab da farkawa ya sa ta yi saurin rarrafawa ta fice daga ɗakin don ba ta fatan ya ganta har tana ta mance rigarta don bata bi ta kan rigar ba ma. Don hankalinta a mugun tashe yake idan ya ganta a ɗakin nashi. Tana fita ya soma buɗe idanunsa wanda suka ja sosai tare da ƙanƙancewa. Addu'a ya kafin ya miƙe sauka daga kan gado yana ɗan tangal-tangal kamar zai faɗi don wani irin jiri ne ke ɗebansa. Toilet ya faɗa, sai da ya sakar ma kanshi ruwan zafi sosai kafin ya ɗan dama dama ya ɗauro alwala ya fito. Kuma closet ɗin shi ya tsaya ya fito da farar jalabiyar shi ya sanya ya shimfiɗa sallaya. Sai da ya ɗauka kusan awa yana zaune yana azkar. Lokacin gari ya ɗan soma haske kaɗan, miƙewa yayi ya naɗe sallayan ya koma kan gado ya ɗan jingina da bangon tare da lumshe idanunsa. A hankali ƙamshin da ba nashi ba ya soma gaurayewa da nashi a ɗakin. A hankali ya ɗan buɗe idanunsa wadda suka ɗan yi ja sosai suka sauka akan duvet ɗin shi. Da ya ɗan yamutse sai ɗan jan abu da yake leƙowa daga cikin duvet ɗin. Kau da kanshi daga kan duvet ɗin ba tare da wani dogon tunani ba ya jawo wayan shi ya danna kiran doctor ɗinsa. Ringing biyu ya ɗauka. "Good morning, Mr. Amar." A natse Amar ya soma magana cikin kamewar shi kamar ko da yaushe. "Morning, doctor. I'm coming to the hospital now. Please book an appointment." Yana kaiwa nan ya kashe wayan tare da miƙewa ya canza zuwa ƙananun kaya masu laushi, ya jawo wayan shi da keys ɗin shi ya fice daga ɗakin. Ko da ya fito bai tsaya kallon falo ba, ya sa kai ya fice daga gidan gaba ɗaya. Amar ko da sai da ta fito daga ɗaki tana fidda numfashin tsira da sauri da sauri ta samu waje ta zauna akan kujera. Sai lokacin ta tura da shirman da ta yi na bar rigarta a cikin ɗakin. Tashi hankalin ta shiga shi bai barta ta tuna da rigar ba. Da sauri ta janyo hijab ɗinta ta fara kiciniyar sanya hijab ɗin, idonta ta sauke akan boobs ɗinta da suka ɗan yi ja sosai. Daga yadda ya yamutse ta har shati-shati wajen yayi sosai. Tuna da yanayin su na ɗazu ya sanya ta saurin saka hijab ɗin don ba ta son tuna kwata-kwata. Zama ta yi a nan har aka yi sallar asuba. Tana son yin shiga toilet ɗin ta yi alwala amma ta kasa don wani irin tsoro ya shiga cikin shiga tsoron shiga cikin ɗakin ne ya ɗarsu a cikin zuciyarta sosai. Tana nan zaune har ya fito, kanshi ƙanshin turarensa ne ya mata sallama. Har ya fice bata ɗago ba, a haka zalika shi ma bai kalli inda take ba har ya fice. Sauke nauyayyen numfashi ta yi don ba ƙaramin tsorata da fitowar shi ta yi da sassafe ba, don duk a wani tunaninta ya gano wani abu ne ya mishi muguwar fassara. Miƙewa ta ta wuce ɗakin domin ɗauro alwala don har kusan 8:30 saura. Yana ficewa ya shiga motar shi ya ja, bai tsaya ko ina ba sai gaban private hospital ɗin da yake zuwa. Sai da ya sanya face mask a fuskar shi kafin ya fito daga motar ya wuce cikin, hannun shi riƙe da wayansa. Sai da ya zo daidai da ƙofar shiga main entrance na cikin asibiti message ya shigo cikin wayansa. Duba ya fara karanta har ya buge da wani mutum wanda bai lura ba ya gifta ta gefen matar ya wuce. Hankalin shi ya gaba sosai wajen wayar da yake kalla bayan an sake tura mishi wani message ɗin da same number. Da sauri ɗago ya kalli ko ina na harabar wajen. Daga ƙarshe sake duba wayan nashin yana maimaita last message ɗin da aka sake tura mishi ta cikin wata anonymous number da aka hidden. "I'm coming for you. I promise to destroy you." Maimaitawa ya kafin ya sake karantawa. Next message ɗin na ƙarshe da aka tura mishi wanda ya fi bashi mamaki. "Watch where you are heading to." Mamaki ne ƙarara a fuskarsa wanda ba kowa ke gane hakan ba da yanayin fuskar shi ba abu ne mai wuyar tantancewa. Tabbas wadda suka ɗan yi clashing yanzu wadda ya kasa tantance mace ce ko namiji dan bai kalli fuskar wadda suka buge da shi ba. Tabbas shine tura mishi wannan message ɗin. So bibiyar shi ake yi kenan.
Tsaki ya ɗan ja can ƙasan maƙoshinsa, dan shi duk wannan threat ɗin baya ɗaga masa hankali, dai ya wuce level ɗin nan. Babu abin da yake zama mashi threat yanzu, dan shi jarumi ne da baya tsoron kowa da komai. Tura wayan nashi cikin aljihun wandon shi kafin ya ƙarasa cikin asibitin. Bai ma tsaya gaban reception ba, ya wuce ofis ɗin likitan nasa. A zaune ya tada likitan nasa Dr. Stephen. Zama ya yi, bayan sun gaisa ya fara ƙora mishi bayani akan zazzaɓin da ya taho masa gadan-gadan, wanda ya sanya shi ficewa daga hayyacinsa. Sai da ya gama sauraron shi kafin Dr. Stephen ya soma magana. "Mr. Amar, like I said last time, this is the side effect I'm warning you about. This is about more than 3 months of freezing your sperm and desires. I will advise you get it unfreezed or you will experience worse." Numfasawa ya kafin ya shingida zaman shi, ya kalli likita ya ce, "Doc, this is not the perfect time for it. I need more time." Sanin ba hurumin shi ba ne diddigin patients, sannan dole sai ya aminta kafin a yi mishi wani aiki, sai da ya nuna mishi risk ɗin rashin yin abin da zai kawo mishi sauƙin hakan yasa ya rubuta mishi painkillers kawai. Suka yi salama ya wuce pharmacy ya karɓo. Bai tsaya komai ba ya wuce office bayan ya kira M5. Yana isa office bai tsaya ko ina ba sai cikin office ɗinsa. Zama ya yi akan kujera ya kwantar da kansa da ke mishi wani irin zafi. Sai da ya ɗauka kusan awa guda kafin ya ɗago kansa ya kunna desktop ɗin gabansa ya soma wasu ayyuka. Ƙura ma desktop ɗin idanu yana kallo, gani yadda yake kallon yasa na ɗan leƙa don na ga me yake kallo. Files na yi burjik wadda sai da ya bi ɗaya bayan ɗaya yana duba date da time kafin ya danna file ɗin da lokacin da ya yi tafiya, wato 25th March. Buɗe ya sai ga recorded video na ɗakinsa wanda ke nuna alamun akwai CCTV camera a cikin ɗakin nashi. Ɗan relaxing kan shi da kujera ya fara duba video ɗin. Ganin babu wani movement yasa ya dinga forwarding komai, wadda a ciki ma yawanci Amra ce ke movement ɗinta na zuwa banɗaki. Ganin babu wani important abu cikin file ɗin yasa ya fita ya shiga day by day. Shi ma dai bai samu wani abu ba sai da ya shiga file wanda ya kasance third day da baya gari. Tun daga lokacin da ta shigo ɗakin ya tsaye da forwarding ɗin da yake har zuwa lokacin da ta shigo ɗakin ta gyara mishi ko ina tare saka mishi bahur da ta saba a koda yaushe. Kan shi ya ɗauki wuta lokacin da ta gama komai ta soma tuɓe kayan jikinta a tsakiyar ɗakin. Da sauri ya skipping wajen don ba shi ra'ayin kallon wajen har ta fito da towel ɗinta a ƙugunta da brush and sponge bag ɗinta ta fice daga ɗakin. Skipping ya dinga yi har aka kwankwasa ƙofar ofis ɗin shi kafin ya bada umarni aka shigo. Sai da yan sara mishi ya ba shi umarni kafin ya soma magana. "I have a very tight job for you. I have sent some information to your mail. I want to know who's behind the contact. Make sure you do a top research, okay?" Da sauri ya ce, "Yes, sir." Sara mishi kafin ya juya ya fice, idanunsa sai mai da kan CCTV camera ɗin, ganin babu wani abu that is important ya sa ya ɗan yi tsaki yana tunanin wani, "What am I even thinking?" Tsaki har zai kashe desktop ɗin, sai kuma ya ɗan tsaya ganin ta shigo cikin ɗakin sanye da dogon riga mai roba-roba wadda ta yi mata kyau sosai, pink color, kanta da hula pink kalar rigar, headphone na tsakale a kunnenta, tana tiƙar rawarta gwanin burgewa. Shagala da activity ɗin da take har sai da ta fice, ya ɗan kwantar da bayansa akan kujera ya furta, "Silly girl." Rufe idanuwan shi yana tunanin abin da likita ke faɗi mishi na zama dole a yi unfreezing sperm ɗinsa. Idan aka yi kuma dole immediately ya kusanci mace. Yanzu shi damuwar ta ina zai kusanci mace. Baya jin zai iya yin zina dan baya son ya fi ɗan da ba na sunna ba. Gashi ta wannan. Da sauri ya ce, "Hell no, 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 no. Wannan 'yar yarinyar ina ba zai yiwu ba. In fact ba zai ma taɓa bari ba." Tsaki yayi kafin ya buɗe shanyayyun idanuwansa da suka yi ja ya miƙe ba tare da ya kashe laptop ɗin ba. Har ya ɗan yi taku ɗaya ya ɗan jirkinta ya juyo yana kallon screen ɗin. Ganin Hamam kwatsam cikin ɗakinsa, da farko har ya batsar don ya san haka yake sometimes yana zuwa gidan har yayi kwana, but kamar ba zai kalla ba. Can kuma ya kura ma screen idanu. Da farko zagaye cikin ɗakin ya fara yi kafin ya kunna TV ya zauna kan couch ɗin ɗakin. Cikin yan daƙiƙu kuma ya miƙe ya fice. Fitar shi ɗayan awanni Amra ta shigo ta yi alwala ta fice. Mamaki ne ƙarara a fuskansa. Ganinta da kayan ɗazun wani irin ɗaci ya ji da bai san daga ina ya faro ba. Shi fa matsalan shi da 'yan mata kenan, ba su san ya kamata yanzu a haka ta zauna namijin da ba muharraminta ba ya ganta. Shi yana kishin 'ya'ya mata musamman marayu baya nan bayan sa ya ga za su sun yi hanya sun yi har ɗan madaidaiciya. Hakan ya sa ya ɗan yi shiru kafin ya ɗauka wayan shi da keys ɗinsa ya fice daga ofis ɗin. Direct penthouse ɗin shi ya wuce ya ɗan yi abubuwansa kafin ya wuto apartment ɗin shi. Ko da ya shiga kamar kullum a zaune ita da tana shan smoothie, hankalinta kwance, sanye take da Arabian gown.
Tana shan iska mai ƙaramin hannu, purple color, fuskanta fayau, babu komai sai sheƙi take, alamun hutu da jin daɗi ya zauna a jikinta. Miƙewa ta da sauri ganin shi gadan-gadan a kanta, da sauri ta soma magana, "Sannu da zuwa, ina wuni?" Bai tsaya jin abin da take faɗa ba, bare kuma ya amsa gaisuwar da take yi. "Daga yau kar ki kuma zama haka babu hijab. Ko da ko ki kaɗai ce a cikin apartment ɗin nan. Ba na son rashin hankali, understood?" Kallon shi ta yi ta yadda fuskan shi ta yi ja, ba za ka taɓa tantance fushi yake yi ko ran shi ne a ɓace ba. Ya yi mugun ɓaci saboda yadda fuskan shi take da wani irin shirtaccen annuri, sai dai kuma ƙwarjinin da yake da shi zai sa ka gane da wani abun alamun ransa a mugun ɓace yake. Da yanayin fuskarsa da ba za ka taɓa tantance takamaiman matsalar shi ba ko kuma abin da ke damun shi ba. Fu ya wuce ɗaki kamar walƙiya, ya bar ta cike da mamakin sa. Ta baki dai dan idan da sabo ta saba da wannan halayen nashi. Shi dai baka gane gabansa, baka gane bayansa, duk ba shiga al'amuran shi take ba, dan sai su yi kwanaki da ba su yi magana ba. Sai dai gaisuwa ita ma idan ya fito ko idan ta shigo ɗakin nashin. Koma ta zauna ta ci gaba da shan smoothie ɗinta da ta latsa. Tana yi tana latsa waya. Shi ko goga tun da ya shiga ɗakin kanshi bakur ɗin da take sakawa ya mishi salama. Jingina yayi da jikin ƙofar yana furzar da numfashi kamar wanda ya yi tsere. Wani irin nauyi zuciyar shi ke mashi wanda ya kasa gane dalili. Sai dai yana danganta komai da abubuwan da ke faruwa da ke cikin ɗakin kwanaki. Wani irin zazzaɓi mai zafi ne ya fara zuwa mashi babu shiri. Takowa ya har gaban gadon shi nashi da ke tsaf kamar ba a kai ya kwana ba. Dan ta gyara shi tsaf har an sauya bedsheets ɗin. An sanya wasu daban farare. Tas zama ya dafa kansa da ke sara masa. Wayan shi ya zaro daga aljihun wando ya danna M5 kira. Ringing biyu ya ɗauka ya ce, "Yes sir." Cikin zafi so magana, "When did you stop updating me on anything when I travel?" Ya faɗa zafafe. Yadda yake magana kaɗai ya tabbatar ma M5 yana cikin fushi sosai. Sai da mamaki ya kasa faɗan takamaiman dalilin faɗan nashin. Duk da koda yaushe, ko da kuwa tafiya yayi kuma a ranar zai dawo, sai an yi updating nashi akan komai, don shi mutum ne mai lura da taka tsantsan sosai akan abubuwan da suka shafe shi. Duk wani abu da M5 ya san zai zo ya sani yana faɗi mishi, bare idan har wani abu ya faru. Sai dai this time babu wani abu da ya faru sai dai zuwan abokin nashi da ya dinga yi cikin kwanaki. Shi kuma wannan ya saba zuwa dan an san tsakanin su. Babu abin da M5 ya ce tun da ya fara magana har ya gama, ya ce, "I'm so sorry, sir." Shiru Ammar yana nazari, why is he doing all this? Saboda Mam ya zo ne or what? Ai bai kamata a ce yana faɗa kan hakan ba. Saboda ai Hammam ya saba da zuwa gidan nashi ko da ko baya nan, but why? Shiru ɗan yana dogon nazari, shi dai M5 ya yi gyaran murya kafin ya dawo hayyacinsa, ya kashe wayan ɗif ya kwanta, bai ma tsaya cire takalmin nashi ba. Amara kuwa ganin biyar saura ya sa ta kira Haifa. "Hey babe, ya kike? Kwana biyu baki zo office ba, ya jikin Abu?" Gyara zama ya fita akan kujerar patient guest wanda ke fuskanta gado marasa lafiya. Numfasa ta kafin ta so magana, "Hey babe, ina nan lafiya, jikin Abu ne ya dan motsa amma da sauƙi, muna asibiti an kwantar da shi." Shiru ne ya dan biyo baya kafin ta ce, "Subhanallah, yaushe aka kwantar da shi baki faɗi min ba? Please ki tura min address, zan zo an jima kaɗan, ki gaishe da Ummi. Please, Allah ya bashi lafiya." Numfasa Haifa ta kafin ta ce, "Thank you babe, zan tura miki yanzu, zan ajiye waya don inda likitoci sun ce yana buƙatar hutu ban da hayaniya. See you, sai kin zo." Ƙura ma wayan ido Haifa ta yi ta kalli Ummi da ke zaune kan salaya tana azkar kafin ta maida hankali ta kan wayan ta ƙara dialing number Hammam. Yau kusan kwana 3 kenan rabon da su yi waya shi da ita. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba don yawa yana faɗa mata idan zai yi tafiya. Gashi wayan nashi a kunne yake, ba wai ya kashe ta ba ne ba, kuma tana ringing duk sadda ta kira. Kamar ko da yaushe message ta tura mishi kamar haka: "Habibi," a'a to wannan Larabci ne. "Habibi, what's wrong? I have been calling you. You are not responding. Please reply me as soon as possible. Abu has been admitted." Tana tura mishi message ɗin ta miƙe da sauri ganin Abu ya buɗe idon shi da ya ɗan faɗa kaɗan. Da sauri ta matso gabansa ta riƙe hannunsa tana mishi sannu. Murmushi kawai ya iya mata kafin ya lumshe idanunsa. Da sauri Ummi ta danna emergency bell ganin yadda ya lumshe idanunsa. Tsoro kar schizo ɗin ne ya sake zuwa masa. Da sauri doctor ya shigo da nurse suka da Farad ana duba sa, sai da doctor ya gama kafin ya sama musu bayani. Allurar da ake mishi ne bai sake shi ba don jinin shi da ya ɗan hau ke sa shi jikin shi yana mutuwa sosai. Ɓangaren Hammam ko wani abu ne ya faru wanda ya sa shi daina ɗaukan wayan Haifa, wato akwai ranar da ya kai wani proposal na wani business company ɗin Abu, wanda da farko Abu ya karɓe shi da hannu bibbiyu saboda yadda ya ga da soyayya tsakanin shi da ‘yarsa, sai dai ɗan bincike da ya yi ya gano ƙamshin rashin gaskiya tattare da Hammam ɗin proposal ɗin. Sai daga baya ya gane daga inda proposal ɗin ya fito, wanda Hammam ya ɓadda kama A zuwan da ya yi ma Abu, wadda akan ya sa shi neman shi har ofis ɗin shi ya zo. Ko da ya ji Abu ya yi ƙoƙarin ba shi chance akan ya faɗa mishi gaskiya, daga ƙarshe dai ya ce mishi ya yi cancelling proposal ɗin nasa. Duk da bai faɗa mishi ko nuna mishi ya gano komai ba. Dan lauje ne aka yi cikin naɗi. Ƙarshe ma dai Abu dariya kawai ya yi mishi kafin suka yi sallama. Ko da Mam ya koma mahaifinsa da rejected proposal ɗin, ya ji zafi sosai, don dalilin wannan proposal ɗin ne ma Hammam ya tunkari Haifa da soyayya duk dan ya samu ya shiga wajen mahaifinta, sai abun ya zo da sauƙi. Ba tare da neman taimakon nata ba da suka yi planning tun farko. Wannan dalilin ya sa mahaifin shi ya sa shi yanke alaƙar shi da ita don amfaninta ya ƙare, sai kuma next plan. Hammam kallon wayar nashi yayi da ke ta ringing har ta katse, message ya sake shigowa. Duba ya gani message ɗin Haifa ya sa ya ijiye glass cup ɗin hannunsa ya buɗe message ɗin, yadda ya ɗan yi jim yana karanta message ɗin kafin ya ɗago jin gyaran muryar da aka yi mashi. Ƙura mishi idanu ta yi sosai, babu kaya a jikinsa sai gajeren wando. Ɗagowa ya kalle ta kafin ta ƙaraso gaban shi, sanye take da farar riga har gwiwanta, da alamun kayan shi ne ma. Cikin rausayawa ta zauna kan lap ɗinsa. "Young man, are you affected? If you are, then call her up. Don't be a bastard." Ta daga mishi gira. Dagowa ya kalle ta kafin soma magana. "No need, I don't need her anymore." A hankali ta fara shafo shi ta zo kan nipple ɗinsa. Ta ɗan murza kafin ta ɗan matso da fuskanta daidai kunnensa, kallon shi take. Tabbas shi ma wannan za ta iya rage zafi da shi, sai dai ina. General ya wuce shi nesa ba kusa ba. Ƙishirwarta ta General ce sosai. Takawa ta yi ta ce, "So what's the next plan now?" Ganin ya soma shiga yanayi ya sa ta ɗan matsa mishi nipple ɗin shi da ɗan ƙarfi tare da fitar da numfashi cikin kunnen shi. A hankali ta ce, "I need your friend so bad. Not only I want him to suffer, I want him so bad to my core." Wani irin gauran numfashi ya fitar kafin ya ɗan tuntuɗe ta. Ya tunkuɗe ta gefen kujera ya miƙe ce, "Get ready for office tomorrow. Kin san yadda muka tsara komai, bana son kuskure. Keep your hunger aside first." Yana kaiwa na ya wuce cikin ɗakin shi. Yana sauke numfashinsa ya zama yayi kaɗan. Lafiyayyen gadon shi ya shiga. Anya wannan hanyar madaidaiciya ce? Lallai ya cika batulu. Sai dai baya jin yadda ya faro komai zai iya tsayawa. Tsaki kawai yayi ya kashe wayan shi baki ɗaya, ya shiga tunanin irin rayuwar da ya yi a can baya. Hammam haifaffen ɗan Iraq ne, mahaifin shi asalin ɗan ƙasar Iraq ne, mahaifiyar shi kuwa a nan UAE aka haife ta. Tun tasowar shi ya taso yana ganin irin uƙubar da mahaifiyar shi ta shiga sanadiyyar mahaifinsa. Iyayenta masu kuɗi ne, sun mutu sun bar mata dukiya, wadda sanadin mahaifinsa ta salwanta saboda shaye-shaye da yake da caca. Tun suna gidansu na kansu har suke yawo kan titin da gidaje da aka yi abandoning suna kwana. Mahaifin shi kuwa a cikin shaye-shayen nashi ya mutu. Dalilin zuciyarsa ta buga don giya ta yi mashi illa sosai. A wulaƙance ya mutu, shi da mahaifiyar shi ba su da wani abu. Ba su da kowa, don dama can babu abin da yake tsinana musu. Sai ya zamana mutuwar tashi ma sauƙi ta zo musu da shi. Don dukkan da dukan da yake wa mahaifiyar shi idan ya bugu sosai an rufe shi shafin wata, idan ya bugu yanzu an rufe shafin wannan. Ya taso babu ilimi kwata-kwata sai dai bara. Ba shi da burin da ya wuce ya kula da mahaifiyar shi sosai. Lokacin yana da shekaru 16 cif a duniya, cikin wannan rayuwa sai dai ta rashin gata da cikin ƙasƙanci. Allah ya kawo musu Alif abin Shuraim. Babu zato babu tsammani Alif yana ɗaya daga cikin manyan da ke ɗiban yara irinsu irinsu mabarata, yana ba su aiki a cikin business ɗin da yake yi. Yana tura su wata ƙasar, wasu kuma a nan UAE. Ya ba su aikin da babu wanda ya san wani irin aiki, sai dai shi ma Hammam ya gan shi ne lokacin da aka kawo record ɗin Vegas. Ganin yadda yaron ke da wayo da hazaƙa ya sa ya karɓe shi da kanshi a maimakon ya ba shi aiki ko ya tura shi wani wajen, sai da ya yi alƙawarin zai mai da shi weapon ɗin da zai amfani da shi idan lokaci ya yi. Ba ƙaramin daɗi mahaifiyar Hammam ta ji ba ganin rayuwar Hammam ya canza, don ba shi da kaɗai ba Alif ya ɗauka nauyi ba, har da ita kanta mahaifiyar tashi. A kwana tashi Alif ya sanya Hammam a makaranta, ya yi dogon karatu inda ya haɗu da Amar, suka shaƙu sosai har Alif ya saka shi a cikin UAE Armed Forces, wanda shi ma tare suka yi shi. Akwai lokacin da Hammam ya yi dogon training, wadda wannan ne training ɗin da ya yi wadda dawon shi ya tadda mummunan labarin mutuwar uwar shi haka kawai kwatsam. Ko lokacin da ya zo ɗin, a lokacin Alif ke shaida mishi ta yi wata 4 da rasuwa. Hammam ya yi kuka kukan baƙin ciki sosai. Ya alƙawarin ba mahaifiyar shi gatan da ba zai ma kanshi ba, don ta sha wahala da shi sosai. She protect him, yana rayuwa ne saboda ita. Sai dai mutuwan ta yi mishi katanga shi da ita. Ko kaɗan bai jin haushin Alif na ƙin faɗi mishi mutuwar mahaifiyar shi ba, saboda yana ɗaya daga cikin mutanen da yake girmama su sosai. Kuma shi ne wanda ya maida shi mutum, kuma ya yi alƙawarin zai yi duk abin da Alif ke so, zai kasance mai halacci. Dan abin da mahaifiyarsa ta raine shi da shi kenan. Duk wanda ya ɗago ka maida shi ya maida kai mutum, Ka dage ka yi mishi halacci, kar ka yi masa butulci. Hammam bai fara karantar Alif ba sai da gama makaranta tsaf ya karanci Alif da ƙudurinsa. Wato Alif babban mutum ne mai connection. Yana dealing da illegal jobs a UAE. Aiki na farko da Alif ya saka Hammam shine akan babban ogansu, wato General Ashraf, wanda shine babban general mai hazaƙa a shekarar 2014, lokacin suna ofis shi da Amar. Da farko aikin ya so ya bashi wahala dan yana ofis ne a lokacin, sai dai abin mamaki shine wanda ya ɗaure mashi kanshi Hammam ɗin kai shi. Da yawa cikin manya-manyan armed forces da ke cikin headquarter mutanen Alif ne. Tun daga lokacin duk wani wahalan aiki ko wani aikin da zai kawo mishi fargaba sai ya zo mishi da sauƙi. Duk da shi ma ɗan saƙo ne, instruction kawai ake bashi sai ya gudanar da komai. Zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma like, mu page na gaba.